Kowa ta kansa ya sani. Ɗa baya jin tausayin ubansa, baya jin tausayin wani wanda yake gajiyayye. Shugaba baya jin tausayin na ƙasa da shi. Mai hali attajiri, mai kuɗi, abin da yake gabansa ya zai tara kuɗinsa, ya zai kashe kuɗinsa, ya zai more kuɗinsa ba tare da tunanin wane yana kwana da yunwa ba. Asibitocinmu suna nan sun mutu, sun zama kufai saboda bala'in talauci da rashin magani da rashin gadon kwanciya. Duk wanda ba shi da shi sai dai ya mutu. Jami'o'inmu sai ɗan wane da wane. Duk ɗan talaka, duk wanda ya wayi gari Allah ya jarabe shi talauci a yau, to sai dai ya san yadda zai yi. Wannan ta sa wasu suka zaɓi a kan su ji kunyar duniya gwanda su ji kunyar lahira. Suka kama sata, suka kama ha'inci, suka kama yaudara, suka kama cin amana. Ɗa idan ya samu dama ya cuci ubansa, ya saci kuɗinsa, ya zalunce shi. Kowa ƙoƙari ke tara ya tara ya tara, kamar ƙiyama ce za ta tashi don kar a tashi bai tara ba. Ina maganan halal, ina maganan haram? A'a, sai wanda Allah ya ji kansu. Yan uwana, at-ta'awun baina abna'il umma al-islamiyya, taimako tsakanin yan uwa musulmi yana gadar da ƙauna, yana gadar da soyayya, yana gadar da jin ƙai da falala da mutum yake samu akan waɗanda yake taimaka musu. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, ana ba mu labarin halin magabatanmu na ƙwarai wajen son su taimaka wa junansu. Mutanen al'ansar, mutanen Madina da suka karɓi manzon Allah da bakuncinsa alaihi salatu wassalam, irin hidimar da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wani abu ne mashhur, sanannen abu. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin littafinsa sahihinsa daga Imam Abi Huraira, anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana neman a taimaka masa. Ashe wannan ya nuna in sun shiga wani yanayi, annabi yana kulawa da gajiyayyun cikinsu, yana rufe asirin wanda suke talakawan cikinsu. Manzo Allah ya aika wajen matansa ya ce ku taimaki wannan bawan Allah, a bashi abin da zai ci, a rufa mai asiri. Wallahi malam, sai mata annabi suka aiko suka ce ma ma'ana illal ma ya Rasulallah, ya manzan Allah, babu komai a gidan nan in ban da ruwan sha ba. Gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba abinci sai ruwa, ba buhunan shinkafa, ba katan-katan ɗin taliya, ba buhunan masara, ba buhunan alkama. Yau gidan annabi, gidan bawan Allah da Allah ya fi son sa a duniya, an waye gari komi babu sai ruwan sha. Duk wanda ya ga Allah ya shimfiɗa masa duniya, yana da abubuwa a yalwace kuma bai bi Allah ba, wallahi ya tuhumci imanin shi. Kuma wannan yake nuna mana cewa ashe wannan rayuwa dole ne mu yi haƙuri. Idan har gidan annabi za a wayi gari babu komai illal ma sai ruwa, to yaya gidana, yaya gidanka? Mutane su zo su ta kai kukan Allah, suna ganin Allah bai musu daidai ba.
Rigunan da kake sawa yanzu sun fi na sahabban Annabi wallahi. Gidajen da muke gina yanzu wallahi sun fi gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka je ka gani a tarihi, masana tarihi sun wassafa, sun sifanta yadda gidan Annabi ya kasance a lokacin da yake raye. Ka san me gidan? Ghuraf saghira mutawadi'a jiddan. Ɗakuna ne ƙanana kuma a ƙasa ƙasa suke. In za ka shiga sai ka sunkuya. Me rufin su? Zarbar dabino ne da ƙasa da itace. Me katangar? Kututture kututture na dabino aka harhaɗa, aka jona, aka sa ƙasa. Me ƙasan? Yashi ne. Me katifar? Ciyawa ce. Me shimfiɗar? Fata ne. Hashwuha leaf. Haka Annabi ya rayu alaihi salatu wassalamu, cikin buƙata, cikin rashi, amma ya yi haƙuri ya koma ga Allah. Allah ya tsare mai darajarsa da mutuncinsa. Sufyan ibn Sa'id Sauri ana ba da labari wata rana, babban malami ne a duniya, kawai sai aka ga yana ɓallo itacen rufin ɗakinsa, yana tarawa yana ajiyewa. Sufyan as-Sauri aka ce ya imam, imam ne, jagora ne, su ne malaman duniya, me ya faru? Ya ce ba da abin da zan ci a gidana, ba da abin da zan sha a gidana, ba abin da na mallaka an banda wannan itatuwan da na rufe ɗakina, zan kai su kasuwa ne in sayar da itacen in nema abin da zan ciyar da iyalina. Aka je ɗakinsa aka tarar da shimfiɗa da filon yashi, a ƙasa yake kwanciya. Ku je ku duba ilimin hadisi, ilimin fiqihu, ilimin kaza, sai kun ji Sufyanu Sauri. Aka ce ya imam, ya kake kwanciya a ƙasa? Ya ce ana uzakkiru nafsi, ina tunatar da kaina rayuwar kabari ne. Yau in na kwanta a waje mai daɗi da kaza, gobe in gaya wa wannan kan nawa zai je birgima a cikin ƙasa. Wallahi ba su da shi ne. Ba wai Allah fa yana ba mutum duniya ne don ya fi son sa ba ba. Ana ba wa kafiri ma mai zagin Allah, mushriki mai bautar gunki, sai Allah ya tara mai duniya. Ha kuma ba wai Allah yana hana mutum duniya ne ba dan wai baya son sa ba. To ga annabi Muhammadu dai an wayi gari a gidansa ba abin da za a ci, ba abin da za a sha. Nana Aisha take ce akan share wata biyu wallahi ba a ɗora tukunya ba a gidan Annabi, wata biyu mace bata je kicin ta ɗora tukunya ba na abinci. Yaya aka yi? Ta ce wallahi muna rayuwa ne da ruwa da dabino. To a wannan ranar wannan bawan Allah ya zo shi ma yana neman taimako. Mata Annabi suka ce wallahi babu komai a gare mu sai ruwa. Manzo Allah ya juyo kansa bai ce man yadhummu aw yudifu hadha, waye zai ɗauko wannan mutumin ya matso da shi wajensa, ko kuma waye zai karɓi bakuncin wannan baƙo nawa? Wani mutum cikin mutanen Madina ya ɗaga hannu ya ce ana ya Rasulallah, ya ce gani ya manzan Allah, ni zan ɗauki bakuncin wannan mutumin. Ya ɗauke shi ya tafi da shi wajen matarsa. A'a, da ya je sai ya ce da ita akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ki girmama bakon Annabi. Wannan bakon na manzan Allah ne, ina so ki girmama shi, ki mutunta shi, ki ba shi abin da zai ci, ki fashi abin da zai sha. Sai aka sake kwafsawa, shi ma ɗin matarsa ta ce da shi ma indana illa qutu subiyani, ko ma indi illa qutu subiyani, ba da wani abu a gidan nan wallahi in banda abincin yara shine kaɗai ya saura, nawa da naka ma babu. Dan abin da ya saura abin da za mu ba wa yara ne kawai. Kaji ashe imani ne da ƙarfin hali, saboda sha'awan ya taimaki ɗan uwansa ya ce a bashi shi zai taimaka masa. Saboda su salaf magabata na ƙwarai su sun gini ne akan kishin su taimaki yan uwansu. Mu kuma yau mun waye gari baƙin ciki muke mu ga ɗan uwanmu ya ci gaba. Kun ga bambanci. Idan ka ga ɗan uwanka yana saka riga mai kyau sai ka ta ciwon kai, ciwon hasada. Idan ɗan uwanka ya canja mota kana ta tashi hankali. Idan ɗan uwanka ya samu aiki yana samun rufin asiri da maiko sai a fara tuhuma, sai a fara sa ido ana bincike me yake yi ne, me yake samu, me income ɗinsa.
Idan ɗan uwanka Allah ya masa rufin asiri, ya samu promotion, ya samu ci gaba, kana baƙin ciki, baka so sai ka yaƙe shi. Wallahi a cikin irin wannan tafiya, irin wannan rayuwa ba za ta gadan mana da komai ba sai baƙin ciki da ci baya. Duk al'ummar da take baƙin ciki na ta ci gaba, wallahi ta yi asara. To wani irin ciwo ne wannan? Ka ji wani ya tattari baƙo, bai da abin da zai bashi, wallahi ya yi shahada ya ɗauke shi. Kai kuma yau bibiya kake yi abokinka a kore shi a wajen aiki. Murna kake in ɗan uwanka ya samu kariyar arziki, sai ka ji ana hira, ana dariya, ana ce ai ya karye, ɗan iska ya karye wallahi. Haka ake yi. Wani ba Allah yana ba da labari, sun jera shekaru, duk shekara suna zuwa umra da Ramadana, shekaru aru aru, sai Allah ya jarrabo wani abokinsu ɗan kilik ɗinsu, sai ya karye, kasuwa ta yi ƙar, bai samu zuwa ba. Sai da aka zo Makka aka fito irin Darut Tauhid ɗin nan, an siyo kaji da lemo ana sha a wannan babban hotel da yake kallon harami. Sai wani ya zunguri wani ya ce kira mana wannan matsiyacin mu je yana ina. Allahu akbar. Abokinsu ne ya ce ba rayuwar haka muna tare da shi. Ya ce matsiyaci ya karye, ai yanzu na abincin gidansa ma yake nema, ba magana umra ba. Aka kira shi, wane yaya? Aka sa shi handsfree. Yaya baka zo ba? Sai ce kai dai ku bari kawai, ai al'amura kasuwa ta lalace. Suka fashe da dariya, suna gindin ɗakin Allah suna murna ɗan uwansu ya karye. Shi wanda yake dariyan bai sani ba, wataƙila baɗi shi ma yana ƙar. Al'amura ba su da daɗi, ɗabi'unmu halayenmu ba su da kyau. Idan mutum ya zo harkar kasuwa ne da mai gidansa, ƙoƙari yake yi ya karya mai gidan shi ya ɗagu, ta hanyar yin muguwar sata da handama da wawura. An kama wasu yara a kasuwa, ana zuwa ana sayan kaya, mai arziki ne babban mutum, satar da za a yi masa ba ƙaramar sata ce za ta girgiza shi ba ko ya gane. Idan aka zo sayan kaya na naira miliyan 2, sai su ba wa mai kayan kayan naira miliyan 3 ko da rabi. Sai sun loda masa, sai ce Alhaji an ɗan samu kuskure, miliyan 2 ka bayar, amma an loda ma kayan miliyan 3, ka ba da 750 ka riƙe sauran. Wannan ƙulle-ƙulle ne na yaran shago. Sun yadda su yi wa mai gidan asarar naira 750,000 ko 800, su su karɓi 700 ɗin su riƙe. A rasidi an rubuta an ɗau kayan naira miliyan 2. A sto an hana baki da shi kansa mai cire kayan sto ɗin ya rattaba hannu. Haka aka ɗauki lokuta shekaru ana yi. Akwai mai arzikinsa, ƙarfin arzikin da yake da shi, wallahi tala ba ku isa ku karya shi ba. Duk abin da za ku ci sai dai ku gama ci, wallahi ba zai kare ba. Akwai mai ƙaramin arzikin da in an taɓa zai gane saboda ƙarancin arzikin da jarin. Haka suka ɗauki lokaci mai tsawo suna yi. Su a ganin su wayo suke yi, ba tausayi, ba jin ƙai. Idan mutum jami'in gwamnati ne, sai Allah ya jarrabe shi da zuciya ƙeƙasasshiya ta rashin tausayin da jin ƙayin na ƙasa. Mutum ya yi ta satar kuɗi, ya ta satar kuɗi, ya ta satar kuɗi, amma bai tanadi kwanakin da zai ci kuɗin ba. Mutum ya ta ɗiban kuɗin al'umma yana kai wa ƙasar Turawa fa,